To, abin da yake tafe da ni, wannan bidiyo ne wanda zan aika da sako zuwa ga ɗan jarida Jafar Jafar. Na farko, abincinka haramun ne, abin shanka haramun ne, rigar da kake sa haramun ce.
Soja, me zafi ne haka? Me zafi? Me zafi haka daga shigowa? Me zafi?
Gidan da kake ciki haramun ne. Duk abin da Jafar Jafar yake ta'ammali da shi, yake takama da shi, gaba ɗaya kaf haramun ne. Kuma ranar gobe kiyama irin wutar da Allah zai sa ku daban take. Dalili, baka wata mu'amala, baka da wata kasuwa, baka da wani abin da kake yi a yanzu illa ka bi ɗan uwanka da sharri, illa ka bi ya za ka yi kai wa mutum kutun gwila, ya za ka yi kai wa mutum rikodin, ya za ka yi ka ɗauko wani abu na baƙin ciki wanda ɗan adam ne na sirrinsa a duniya. Baka da mu'amalar da kake yi in ba ka tozartar da ɗan adam ba. To amma ka zo kunya ƙarshe. Jafar Jafar, idan har kai ka isa, kai ɗa ne haifaffe, Jafar Jafar, abin da muke kira da kai a gare ka, a Kano a yanzu ba mu da gwamnati. Akwai waɗanda suke da gwamnatin wucin gadi kafin kotu ta kwaci. In kai ka isa, ɗan halak ne kai, ka dawo Najeriya, ka dawo jihar Kano. A wannan bidiyon da nake aika sako, ko makusancinka, ko abokinka, ko masoyinka.